Alhamdulillah, kai mai kallon wannan saƙo, ka tsaya mu saurari wannan saƙon, na da muhimmanci ga dukkanin al'ummar duniya, musamman ma matasa maza da mata. Wani sako ne aka turo, ko wata tambaya ne aka turo wa malam, wanda da jimawa ne wannan bidiyon na ta yawo, amma kuma na san ɗaiɗaikun wasu mutane har yanzu ba su samu sun saurari bidiyon ba, balle su amfana. Shi yasa nace bara na kama mu amfani bidiyon ni da ku baki ɗaya, mu saurari saƙon daga farko har ƙarshe. A ƙarshen bidiyon mu tura saƙon domin ya kai inda muke so. Ga saƙon namu.
Mafi munin suna a wurin Allah shine mutumin da ake kiran shi Shahani Shah, sarkin sarakuna. Ita kalmar Shah da Farisanci sarki, to Shahani Shah, sarkin sarakuna, ai malikul amlak, wato sarkin sarakuna. La malika illallah, ba wani sarki sai Allah. Ina fata an gane. Asalin kalmar sarki ma fa, in ba dan an samu wasu nassoshi a Ƙur'ani da hadisi sun halatta a faɗe ta ga wani ba, da ita kanta bata halatta ba. Amma da yake an samu Ƙur'ani da hadisi sun yi sassauci game da kiran wasu mutane a matsayin sarki, to shine kawai ya halatta. Amma aka hada da sarkin sarakuna, alƙalin alƙalai, to kalma ta yi muni. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi, aghyadhu rajulin ala Allah, mutumin da Allah ya fi jin haushin shi fiye da kowa, rajulun yusamma bi malikil amlak, mutumin da ake kiran shi da sarkin sarakuna. Fa hadha maqtullahi wa ghadabullahi ala man tashabbahahu fil ismi. To wannan fa kaji fushin Allah ne da azabar Allah ta tabbata ga wanda ya kwaikwayi Allah game da sunan shi, allazi la yanbaghi illa lahu, sunan da bai cancanci kowa ba sai shi. Subhanahu malikul amlak, Allah shi kadai ne sarkin sarakuna. Wahdahu wa huwa hakimul hukam wahdahu, shine kuma mai hukunci ga masu hukunci. Fa huwa allazi yahkumu ala al-hukam, shine zai yi hukunci ga masu hukunci. Wa yaqdi alaihim kullihim, kuma shine zai yi hukunci a kansu gaba ɗayansu, la ghairahu, ba wani shi ba.